Tufa wata sabuwa. Yanzu-yanzu wasu 'yan daba kimanin mutum bakwai sun kama wani bawan Allah sun sassara shi, wanda kuma shi wannan rikici ana tunanin ya taso ne daga rabon gado. Dalilin da ya sa kenan suka sassara wannan bawan Allah, wanda ma dai gaskiya kamar yadda aka zanta da shi da kuma 'yan uwansa, lalle wannan bawan Allah da wuya ne ya rayu, domin dai a yanzu haka yana nan emergency a babban asibiti wadda ke jihar Kano. Shi dai irin wannan faɗa da matasa suke yi ko da wani lokaci, da wanda ya yi musu laifi da wanda bai musu laifi ba, su hau kan shi da sara, kuma su ba su da asara ko da sun riga sun kashe mutum, tunanin da suke kawai su sun kashe banza. Saboda mafi yawanci su mutanenmu a yadda suke gani, kawai su suna ganin cewar yanzu zaman duniya ne, suna ganin cewar lalle idan an mutu an koma ga Allah babu wani hisabi da za a yi. Ina ga da dama shi yasa suke irin waɗannan abubuwa. Amma duk wanda yake cikakken musulmi mai imani ya yarda da cewar lalle za a tashi alƙiyama, to ni ina ganin ba zai iya yin wannan aika-aika da suka yi ma wannan bawan Allah ba, a ce su bi mutum ko ta ko ina su dinga saransa, wanda ni ko icce ne aka yi ma irin wannan mummunan sara, lalle idan ka ga iccen sai ka tausaya masa, barantana mutum ɗan adam mai rai. Domin dai kamar yadda ɗan uwansa ya bayyana, a yanzu haka saran da aka yi masa har cikin kansa ne, wanda kuma sai an buɗe kan nasa an masa aiki a ciki. To kaga kuwa bai zamanto dole yanzu wannan bawan Allah ya tashi ba, tunda a halin yanzu yana emergency, tunda idonsa shi kanshi yanzu an fasa mai ido, wanda ko gani baya iya yi, sai dai aka yi ɗinki a wannan guri. Sannan kamar yadda ya faɗa cewar hancinsa shi ma an datse wani wuri daga cikinsa, hannuwansa ko ta ko ina sara ne. Kaga wannan irin aika-aika da su waɗannan 'yan daba suka yi, lallai ba ƙaramar aika-aika ce ba. Duk da dai yanzu an ce cikin waɗannan 'yan daba lalle an samu nasarar kama mutum biyu daga cikin wanda suka yi wannan aika-aika. Yanzu kuma haka ana neman aƙalla mutum biyar kenan cikin waɗannan 'yan daba. To sai dai kama su yana da matuƙar wahala, tunda yanzu irin wannan abun lokaci ɗaya za a zo a yi maka shi. To amma kuma kai duk lokacin da ka je ka ce za ka bi ta shari'a ka samu a bi maka haƙƙinka, lallai za ka sha matuƙar wahala. Domin shi kun san yadda aikin ɓarna yake, lokaci ɗaya sai a yi mummunan ɓarna wadda za a shekaru 10 ana shan wahala, amma kuma shi gyara sai a daɗe lalle ba a iya yin sa ba. Tunda irin wannan faɗace-faɗace na daba wanda matasa suke yi, wanda haka kawai wani lokaci kana zaune ne za ka ga su tsakaninsu ma sun ɓarke da faɗa, wanda kai tsautsayi in ya biyo da kai ta hanyar kawai sai ka ji sun hau ka da sara, wanda kuma a ƙarshe take yanke su kashe ka. Gashi dai kana ganin 'yan sandan jihar Kano suna da ƙoƙari, duk inda suka ga ana irin wannan rikici lalle suna ƙoƙarin su tabbatar da cewar sun kama wa'innan matasa. Domin yanzu ko kwanan nan yanzu gwamnatin jihar Kano ta fitar da wani sanarwa wanda aka ce irin wa'innan matasa masu faɗan daba wajen kimanin mutum 1000, wanda dukkaninsu za a nema musu aikin yi domin dai a samu a tsira da wancan faɗan daba da suke fama da shi. To amma dai abin ya ci tura. In ko da wani lokaci mafi yawanci irin waɗannan matasa ana ganin laifin iyaye ne, tunda za ka ga mutum ya haifo yara da yawa ba zai iya kula da su ba, kuma yana daga cikin abin da ke kawo irin wannan taɓarɓarewa kenan. Ko da wani lokaci a haifi yara da yawa, yaran su zo kai su addabe ka, sannan kuma su zo su addabi mutane da dama. Yanzu mutane abin da ya fi kamata shine su sani, duk fa lokacin da aka ce yanzu mutum ya haifi 'ya'ya da yawa irin wannan, ya mutu ya bar su a cikin anguwa, idan fa sun zama 'yan iska, shi da ya haifi 'ya'yan fa ba shi ne za su matsa ma ba, ku mutanen anguwa ku ne matsalar za ta shafe ku. Na farko kaga yanzu mutane kowa yanzu ta kanshi yake yi, talauci ya riga ya mana yawa musamman arewacin Najeriya. Ko lokacin da aka ce yanzu mutum yana da 'ya'ya 10 ko 20, idan ya mutu ya bar su, zaka ga babu wani wanda zai tallafa ma wa'annan marayu. To wani lokaci daga haka ne suke tasowa, babu wani taimako, mai shaye-shaye ya kama, sannan mai sace-sace ya kama. To haka sai ga sun zo sun addabi mutane a cikin anguwa, wanda kuma sanadiyar haka sai kaga a wannan anguwa an hana kowa ya zauna lafiya. Tunda yanzu kuna gani irin abin da ya faru a kwanakin baya a Farm Center, Yadda matasan nan suka je suka faɗa masu sana'an wayoyi, duka suka farfasa musu inda suke aje wayoyinsu, sannan gaba ɗaya suka kwashe wannan wayoyi suka tafi da su haka kawai saboda tsabar son zuciya. Wanda kuma har yanzu waɗannan matasa da suka yi aika-aika babu garantin cewa lalle yanzu an kama ko mutum ɗaya. Kuma yanzu babban abin baƙin ciki, wannan wayoyi na mutane da suka kwashe zuwa za a yi a sai da su, sannan kuma kusan dole a ƙarshe za a iya yin tracking wanda ke da rabon wahala, shi ya siyi wayan bai san cewar an je an sato ta ne ba. A ƙarshe kuma shi kaga 'yan sanda za su kama shi, wanda su 'yan sanda in suka kama ka babu ruwansu da cewar ka sani sato ta aka yi ko baka sani ba, tunda dai sata wayan na aka yi, to dole kai za a kama. Kuma wannan ɓarna da aka yi a Farm Center barna ce ta fi ta ƙarfin miliyan 100. Yanzu a ce an kama ka ana son ka biya wannan kuɗi, kaga ba za ka iya biya ba. A ƙarshe sai dai a yanke maka hukuncin da za ka je ka dawwama a gidan yari kana ji kana gani akan abun lalle da baka aikata ba. To shi yasa muna amfani da wannan dama lalle a irin wannan tsakani, idan za ka sai waya ya zama dole sai ka saye ta, to in ka tashi siya lalle ka nemi 'yan sanda ku tafi tare, saboda gudun kuskure kada kawo irin waccan wayar wadda aka je aka yi ɓarna, lalle aka ɗauko ta, kai kuma ka je ka sai waya baka san irin ta ne ba. To kaga idan da 'yan sanda sun tabbatar cewar kai ba ɓarawo bane ba, kuma ko da haka ta taso ba za a ci mutuncinka ba, tunda dama ita hukuma ko da lokaci tana son duk wani abu da za ka yi lalle a sa ta a ciki, wanda ko da an samu matsala irin wannan ita ce dama babbar shaidanka, domin dama in an samu matsala wajen ta za a kai ƙara. Da zaran kuma ta bada shaidar cewar kai na gari ne, to kaga shikenan ka riga ka fita. Ko da za ka asara, za a ga asarar ba wata mai yawa ne ba, tunda dai a bisa kuskure ne ka sayi wannan waya. Amma in dai kai ne ka je ka siya gaban kanka, to lalle fa da an samu matsala riƙe ka za a yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sunana Saifullahi Auwalu Uba, dan uwa ga Nazifi Auwalu Uba, mazaunin Kurna Tudun Fulani.
Menene ya faru da shi dan uwan?
To, shi Nazifi Auwalu Uba shine PRO na kungiyoyi na 'yan kasuwa na Sabon Gari. Abin da ya faru, da safe ya fito daga gidansa ƙarfe 8, sai ya ga wani yaro ya zare wuƙa yana so zai caka wani, sai ya magana ya ƙoƙarin dakatar da su. A ƙoƙarin raba wannan fada, sai shi wannan yaro da yake da wuƙa a hannunsa.
Shi ka iya kiyaye sunansa?
Eh, ana ce masa Abe. Shi yana da wuƙa a hannunsa yaron, kuma ƙani ne ga kwamandan bijilanti na nan shi Tudun Fulani ɗin mai suna Garba Durgu. So yaron sai suka iya ɗan zazzage shi kan cewar ba wanda ya isa ya hana shi. Kuma bayan ɗan sa'in sadde da suka yi da safen, da daddare wajen ƙarfe 11 ta ɗan yi zuwa da wajen minti 20, sai suka shigo layinmu da gudu su su shida. Wasu sun ce su su bakwai ne, wasu sun ce su su shida, kowa da farar takofi a hannunsa. Ƙarshen takofin an sa abu an nannaɗe da fata. Saboda haka suna zuwa suka fara samun wani yaro Halifa, shi suka fara yi wa sara, sai ya kare da hannunsa. An nemi wannan saran na ɗaya ba a yi man na biyu, ya tashi ya gudu. Sun ƙaro gaba kenan, akwai wani yaro Ismail ɗan Ɗagwas, shi ma suka same shi, sai ya ji sara a kansa na biyu, ya yi ihu, aka kuma kama sara, ya sa hannunsa ya tare. Na ukun aka kuma yi masa wani mari da takofin nan a wajen idansa, yanzu idan an yi ɗinki ya kumbura, in ba yau ya sace ba ma ko gani baya yi da shi. So shi kuma Nazifi sai ya ji ihun waɗannan yara da yake a ƙofar gidansa ne. Fitowar da kawai yaran nan suka faɗa shi, suka bi shi da takofunan nan su su bakwai, ana cewa ku danne shi, wasu suna a yanka shi. Suka dinga saransa sai da suka yi manyan manyan sara guda biyar a kansa.
Yanzu a wani hali yake?
Yanzu a halin da yake ciki, ga munan a Malam Aminu Kano, an je emergency an yi masa ɗinke-ɗinke, amma likitoci sun yi masa hoton ƙwaƙwalwa, sun ce masa ƙashin kansa ya samu matsala, ya sauka, sai an yi aiki an yi masa ɗori a wannan ƙashin kai nasa, sai an buɗe an yi masa aiki. Jiya mun yi ƙoƙari mun nemo mutane an ba mu jini, masoya sun zo sun cika. Yanzu haka muna jiran aiki ko yau ko gobe. Wannan shine abin da ya faru da shi da kuma halin da yake ciki.
Kamar ban sani ba, a yau ko ka leƙa ka gan shi, za ka tuna irin yanayi?
Yanzu ma tare nake da shi ƙasa da minti 30. E, jikinsa alhamdulillah, kan ya kumbura dai da yake an yi masa treating, an dan nannaɗe da aidin, kan yana nan ya kumbura da idanuwansa. Saboda wannan kuma ba wani abu ne, sun ce likitoci zai saki. Kuma tunda yana magana yana cin abinci, so mu mun gode wa Allah. Yanzu haka yana gane mutumin da ya je, yana kuma cin abinci, yana samun kulawa. Yanzu wannan aiki shine kadai abin da ya rage mana.
Yanzu dawa dawa kuke zargi ya raunata ɗan uwanku?
Eh, shi wannan yaro Abe shine ainihin wanda muke zargi. Akwai yara sun kai wajen guda huɗu wanda duka da sunansu mun ba wa 'yan sanda. So in sun nemi.
An kama su yanzu haka?
Babu wanda aka kama a sai guda biyu daga cikin, akwai wani Ɗallaha, akwai Abe, wanda su ne waɗanda da gaske muka sa sunansu a cikin zargin da muke yi. So kuma su bayan rigimar tamu sun je asibiti, ai sun wansu ya ɗauke su, shi kwamandan vigilante ɗin ya kai su gurin DPO. Wai sai je ce an yi musu rauni a faɗan daba, yana so a bashi 'yan sanda ya treating ɗinsu. 'Yan sanda suka bashi, 'yan sanda ya je treating ɗinsu. Bayan ya yi treating ɗinsu, mu kuma ran da ake wannan treating ɗin muka je muka yi namu complaint ɗin, sai DPO ya ce mana a ai an kawo masa yaran da muke zargi, bari ya waya a kawo su. Da yawa shi kwamandan waya, sai kwamandan ya ce wai sun gudu, bai iya kawo su ba. Sai kuma ya zo ya ce mana wai an ce masa case ya koma Bompai, saboda case ɗin daba a Bompai ake yi. So an tattara mu an tura mu Bompai. Mun zo Bompai, da suka zo muka zo aka tashe mu aka karanta case, aka ce mun to ba suspect ɗin da aka na ce akwai suspect, DPO ya san shi. Shi kwamandan nan fa in aka ce masa ya kamo ɗan iska kowaye shi a Tudun Fulani, kamo shi yake yi. Ballantana kannansa da suke uba ɗaya, a ce ya kamo su. Mu ba mu da ikon zuwa nemo mutum in yi laifi, amma police muke da ikon mu yi wa report ta je ta kamo shi. Tunda mun yi wa police report, muna jiran ta kama shi. In ta kasa kama shi kuma muna ganin sa a unguwa, wannan kuma ai ba abin da zai yi daɗi ba ne, labarin ba zai yi daɗi ba. Yau wanda mai laifi ya ma laifi, kuma kai kana ganin sa a unguwa, kuma police ka yi reporting bai iya kama maka shi ba, kwan ane maka kwana kwana, kuma yana da dama kama shi, lalle lalle abin ba zai yi kyau ba. Wannan shine korafinmu.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.